To shi yasa a ka'idar Musulunci, in ja'akum fasiqun, duk wanda ya zo da labari, fatabayyanu, sai an bincika. Wannan kowane mutum ya kawo labari da yake negative ne, marar daɗi, kar a ɗauka, a bincika. Mutumin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba bai cikin atba'u tabi'in. Waɗancan su ne alqurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. To ko a cikinsu an samu labari an kawo lokaci a bincika bai zama gaskiya ba, bare a wannan zamanin da son ai babu wanda Allah zai mar hukunci bai ba shi fair hearing ba, ba a karɓi uzurinsa ba irin Iblis. Amma duk da ya ƙi wa Annabi Adam sujada, sanda aka ce masa me hana kai, dan me? Saboda adalcin Musulunci. To muna cikin zamanin da adalci yayi karanci. In kana sanin labarai da ke gudana, in kana shiga wani babban meeting ko zama da wasu mutane da wani abu ya shafe su, wallahi za ka samu kashi 95 ko wani adadi da ya kusa da haka na abubuwan da ke yawo cikin jama'a ba gaskiya ba ne. Amma ba kowa ya sani ba. Wani kuma sai ya ɗauka yadda ka san wahayi haka aka yi. Amma me zamanin? Zamani ne na son Allah ya yi karanci, zamanin yin aiki don Allah ya yi karanci, adalci ya yi karanci, adalcin magana ya yi karanci. Duk waɗannan ababen sun yi karanci. Kula ga wannan sai ya zama sai a yi labari 10, zai wahala ka samu ɗaya ya tabbata. Zai wahala a samu mai ɗaya ya tabbata. Shi yasa a ka'ida, idan kana ga wani ya taɓa haƙƙinka ko ya cutar da kai ko ya yi niyan cutar da kai, ba labari za ka bayar ba, sai ka ɗauke shi kai shi wajen alƙali, sai a maka hukunci. Amma in ka tsaya ba da labari, to ba gaskiya kake yi ba. Ka ɗauki abin ka kai kotu, ga abin da aka yi aka zalunce ni, ga abin da aka shirya mini. Ai kana da hujja ko? To haka ake yi. To shi yasa a ka'idar Musulunci, in ja'akum fasiqun, duk wanda ya zo da labari, fatabayyanu, sai an bincika. Wannan kowane mutum ya kawo labari da yake negative ne, marar daɗi, kar a ɗauka, a bincika. Mutumin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba bai cikin atba'u tabi'in. Waɗancan su ne alqurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. To ko a cikinsu an samu labari an kawo lokaci a bincika bai zama gaskiya ba, bare a wannan zamanin da son duniya yakan sa wani ya sai da babarsa. Son duniya ya sa wani ya ɗauki ɗansa ya kai don a bashi kuɗi. To kaga a cikin wannan zamani, in dai mutum zai iya sai da uwa akan duniya, to kuma me ba zai yi ba? Waye ba zai yi wa ƙarya ko kazafi ko sharri ba?